Barkanmu da wannan lokaci. Ga wata sabuwar airdrop wanda ake yin sa kyauta, wanda insha Allahu ta'ala matuƙar ka mai da hankali ka yi sa, za ka samu biyan buƙata da ɗan jari dai da zai ishe ka, da za ka samu wata sana'a da za ka fara insha Allahu. So in ka duba description ko comment na wannan bidiyon, insha Allahu za ka ga link ɗin. Da ka taɓa link ɗin kuma zai kawo ka a Telegram ɗinka. Idan ya kawo ka Telegram, ga yanda interface ɗin zai kasance. Bayan ka zo, me ake buƙata? Abubuwa guda biyar kawai ake buƙatar ka yi. Farko sai ka taɓa me? Sai ka taɓa wannan start button ɗin, gashin na wannan start button. So da ka taɓa start, da ka jira. So ga information kamar haka. Gashi yanzu sun ce mun "Hi ɗan Ciroma Crypto. So welcome to Minati Vault Bot." Gashi "Someone shared this amazing opportunity with you." So abin da ake buƙata shine mene? Za ka yi downloading Vault and review. Sannan kuma me? Za ka following ɗin su a X, wato Twitter kenan. Za kuma ka following ɗin su a Instagram. Za ka yi following ɗin su a CoinMarketCap. Sannan kuma za ka tura musu Minati Vault BEP20, sai kuma final verification. So guda nawa kenan? Abubuwa guda shida suke buƙata. So na farko, za ka yi downloading app, gashin nan. Za ka ɗauko gashi, za ka taɓa kamar haka. So Minati Vault gashin nan. So sai ka komo, gashin nan na dawo, downloaded a review, sai ka danna shi. So bayan na danna, gashi na wuce step 1, na zo step 2. Gashi sun ce "Great app downloaded." Ko da baka ɗauko ba, baka da matsala akan wannan. Great app downloaded, gashi. Download confirmed. Sorry, moving to next step. Yes, step 2 a cikin guda shida aka ce za ka yi following ɗinsu. So ina za ka taɓa? Sai ka taɓa nan wurin follow on Twitter. So gashin nan, zan je Twitter, zan yi following ɗinsu. So gashin nan zan yi following ɗinsu. Bari in ɗan duba. Yes, da na yi following ɗinsu, gashi an ce "Send username", sai ka tura username ɗinka, gashin nan. Na mance, bari in ɗan yi confirming username ɗina na Twitter ɗin nan saboda su gani. So sorry, na ɗan yi confirming na Twitter ne saboda na ɗan mance wannan ina na Twitter. So gashi na tura musu username ɗin da na yi following ɗinsu, za su yi confirming. So bari in ɗan jira, suna nan suna confirming. Bayan sun gama confirming, za su turo min next step so da su tabbatar da cewa na yi following ɗinsu ko ban yi ba. So za ka ɗan jira. After that za su wuce "Change your Twitter username here without", okay, without at, sorry, bari in saka, sun ce without at. Gashin nan. Yes. Ya ne? Ya kamata ya wuce. Okay. Twitter instruction follow on mene invalid CoinMarketCap user ID error CoinMarketCap kaza. Okay, to ai ban zo wajen ba. So Minati, baran gani, follow us on, ku yi haƙuri, username ɗin ne yake ɗan bani abun nan. Twitter instruction, click follow button above. Okay, so bari in yi searching CoinMarketCap. Gashin nan CoinMarketCap. Wannan Zan duba username ɗina. Ok, gashin nan zan saka musu. Da shike na riga na yi saboda wannan bidiyon ne zan ina ko sun yi tracking ne yauwa CoinMarketCap verified user ID Dan Chiroma. Thank you for following us on CoinMarketCap. Moving to the next step, step 5. To, so gashi na zo step 5. Don haka yanzu kun gani me suka ce? Sun ce mun send BEP20 address submission. To sai ka je ina? Sai ka je ka ɗauko BEP20 address na me? Na please send your Minati Bolt BEP20. Alright, to bari je Trust Wallet. Wannan Trust Wallet da ka je, idan ka zo ka Trust Wallet, so da ka zo Trust Wallet yanzu, in ka zo nan sai ka buɗe, da ka yi searching Minati Bolt, kaman shine sunan token ɗin. Bari in ɗan ƙara duba sunan token ɗin, Minati Bolt. Ok, bari in gwada searching MNT abbreviation ɗinsu. Yes, gashin nan kun ga MNT, gashin nan kawai in ka saka Minati zai buɗo ma. So ga sun nan kun lura guda biyu suka nuno min. So zan buɗe na farko, zan buɗe na biyu. So da na buɗe sun nan zan dawo da baya. Me ya kamata na yi? Zan zo a wannan na farkon, gashi an ce smart. So in ka taɓa, za ka taɓa receive, sai ka yi copy. Gashi na yi copying address ɗin. So da na yi copying address ɗin, zan zo nan gurin sai in tura musu. Ina fata kun fahimci da Allah step ɗin. So gashi na tura, yanzu za su yi confirming. After that a ciki za su ringa tura maka abin da za su tura. Gashi an ce BEP20 address saved, address so so so, moving to final step, step 6 over 6, finally verification, review your information and confirm. Sai ka danna bayan ka duba komanka ka san daidai ne, sai ka danna mene? Sai ka danna wannan complete process ɗin. So gashin nan na taɓa complete process. Gashin nan Twitter handle ina Shams Chiroma, ga Instagram ina shi ma still, ga kuma CoinMarketCap. Yes, you have successfully completed all the steps. Ka gani an ce congratulations, you have successfully completed all the steps. Your reward sun bani 4 MNTC. So wannan 4 MNTC ɗin zaka iya swapping ɗinsa. Bayan ka yi swapping ɗinsa to abin da ya kamata, za ka yi swapping. Idan ka yi swapping ɗinsa kamar da shi USDT, za ka sai da kayanka insha Allah. To wannan shine free update da yau muka kawo muku, kuma ina da yaƙinin kun ji daɗin wannan free update ɗin, most especially wanda za su mai da hankali domin samun wannan free update ɗin cikin sauƙi. Domin ina da yaƙinin duk wanda ya samu wannan free update ɗin ya kuma yi sharing, ya yi subscribing channel ɗin nan, zai ci gaba da samun airdrop, saboda yanzu mun samo ilimi na airdrop, mun samo ilimi da zai taimake ku da dama a cikin wannan channel ɗin. Kuke samun abubuwa na kyauta wanda in dai mutum ba zai raina ba, to dai ke samun $2, $3, $5 har sama da haka insha Allahu a cikin wannan channel namu mai albarka. Ina ma kowa fatan alkhairi.